الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yau muna Talata wacce take ranar 22 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1443, wacce ta daidai da 25 ga watan ɗaya shekara ta 2022. A cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yau mun haɗu a karo na huɗu, rana ta huɗu a wannan muhimman muhadarori da aka tsara wanda aka yi musu take da makon sahabbai, ƙarƙashin shiryawar ƙungiyar Alhawariyun, ƙarƙashin jagoranci Imam Ahlus
Sunna wal Jama'a a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Allah ya ƙara masa lafiya. Wayannan muhadarori yau muna wannan masallaci na Alfurqan wanda yake a Nasarawa Alo Avenue a nan jihar Kano. Alhamdulillah, waɗannan laccoci laccoci ne kamar yadda waɗanda suka bibiye su tun daga farko har zuwa yau, laccoci ne masu matuƙar muhimmanci, laccoci ne da an daɗe ba a haɗa manya-manyan jigajigan malamai da kuma muhimman mawdu'ai waɗanda za a daɗe ana amfana da su ba kamar yadda aka shirya wannan lacca, wanda babu abin da za mu ce sai Allah ya saka wa waɗanda suka yi wannan tunani da waɗanda suka tsara da kuma wanda duk suka ba da goyon baya da gudunmawa wajen tabbatuwar waɗannan mahadarori. A gurguje, idan muka duba mawdu'an da waɗannan laccoci aka tsatsara su, za mu ga dukkaninsu suna tafe da juna, suna da alaƙa, kowane mawdu'i yana da alaƙa da junansa. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu shaidu guda huɗu adalai, wanda duk lokacin da ake neman shaida, in aka samu shaidu biyu adalai sun wadatar. To su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaidu huɗu suka samu, kuma dukkaninsu babu wanda ake juyar da shaidarsa. Sun samu shaidar Allah subhanahu wata'ala, wacce ita ce lacca ta farko da aka gabatar, wacce Dr. Jamil Muhammad Sadis ya gabatar, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da shaida akan adalcin sahabbai a cikin littafinsa mai tsarki. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu shaida daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce laccar da babban malaminmu Malam Dr. Bashir Ali Umar hafizahullah ya gabatar a jiya. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu shaidar ingantaccen tarihi. Dukkanin wani musulmi, kai har wanda ba musulmi ba, wanda zai faɗi gaskiya, wanda ya san abin da yake, ya ba da kyakkyawar shaida game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai shaidar musulmi kuma musulmin nagari ita ce a bakar ba, ita ce muhadarar da ta zama ta biyu wacce a Sheikh Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu ya gabatar a shekaran jiya. To a yau kuma wannan lacca lacca ce ta musamman kwarai-kwarai da gaske, domin kuwa lacca ce da ta tattaro dukkanin abubuwan da suka gabata. Shaida na huɗu kafin na faɗi wannan shine shaidar lafiyayyen hankali. Lafiyayyen hankali ya tabbatar da adalcin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, kamar yadda aka gani a sanarwa, muhadarar da za a gabatar yau, takenta shine sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama su ne madogarar addinin Musulunci. To, tunda an faɗi shaidar Alƙur'ani a kansu, shaidar hadisan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam a kansu, shaidar al'ummar musulmi ga baki ɗayansu a kansu, to wannan kuma me yake nufi? Kaga sai kuma aiki kenan da maganganunsu, da ayyukansu, da halayensu, da fitar da hukunce-hukunce da kuma yadda suka bin fahimtar bin addinin Musulunci daidai da fahimtarsu, kamar yadda suka fahimce shi. To, waɗanda suka shirya waɗannan laccoci sun yi zaɓi na kowace lacca ga wanda duk ya zamana ya dace da wannan maudu'i. Wannan maudu'i ne da yake buƙatar samar da goga kasan hanya. Maudu'i ne da yake buƙatar madugu uban tafiya. Wanda zai gabatar da wannan lacca, al-ma'ruf la yu'arraf. Ba sai na yi wani dogon bayani akan wane ne Doktor al-Professor al-Muhaddis, al-Muhaddis, al-Mufassir, al-Usuli, al-Faqih, Dr. Muhammad Sani bin Umar bin Musa Rijiyar Lemo, hafizahullah. Sannan kuma sai suka sake wani zaɓi shi ma, suka zaɓa, suka zaɓa, suka darje wane ne wanda zai yi ta'aliki akan wannan maudu'i. Sai aka zaɓo gwani wanda ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, Profesa, Dakta, Mufassir, kuma sarki na duk wani ahalin sunna, sarkin Izala na Kano gabaki ɗaya. Sannan kuma shine shugaban kwamitin dukkanin masallatai da suke na Juma'a a ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato Professor Abdallah Sale Pakistan. Shine a hafizahullahu ta'ala, shine wanda zai gabatar da, wato shine wanda zai yi ta'aliki akan wannan lacca. Wannan taro zai kasance ne a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Ibrahim Abdallah Dala Bagwanje, wanda zakakuri ne, yana daga cikin manya-manyan mawadata da suke ba da gudunmawa wajen addinin Musulunci, musamman wajen sunnar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. A gurguje, akwai manya-manyan malamai da muke tare da su, wanda muna yi musu maraba lalai, waɗanda na gani za mu iya faɗarsu suna da yawan gaske. Akwai wanda suka yi takakkiya daga Sokoto ne, daga Zaria ne, har da 'yan Zaria, da Zaria da Maiduguri, da Maiduguri. Akwai mai masaukin baƙi, akwai mai masaukin baƙi Gwani Almuhaddis Dr. Bashir Ali Umar hafizahullah, akwai Dr. Abdullahi Yankaba, akwai Malam Dr. Abubakar Kyari Maiduguri, akwai Alkasim Alhafiz Alkasim Umar Jibril Hotoro, akwai Dr. Abdullahi Muhammad Getso, akwai Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, akwai Dr. Aliyu Abdulkadir Fahama Na'ibi, akwai Dr. Tijjani Tanko, akwai Malam Nasiru Yahaya, akwai Malam Umar Shehu Zaria, da waɗanda ma dai ba za mu iya samun cikakken lokaci da za mu gabatar da su ba, dukkaninsu da kuma sauran al'umma muna maraba da zuwa. Ba za mu ce ga abin da dakta zai magana a kai ba, ko zai ce kaza, zai ce kaza. An ce, "Idza kunta fi hajatin mursila wa anta biha kalifun mughramu, fa arsil hakiman wala tusihi." To, ba zan karasa karashin ba. Zakal hakimu huwa dirhamu, laqad faza man kana fi jaybihi.
Da 'yan wannan gabatarwa nake cewa falyatafaddal al-professor mashkura. Karwakallah. Mashkura. Karwakallah.
الله تعالى نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Manya-manyan malamai da manya-manyan masu wa'azi da manya-manyan ɗalibai da ƙanana da manya-manyan almajirai da dukkan 'yan uwa da muka hallara a wannan wuri, a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka sani, wannan zama yana da takaitaccen lokaci, ba zama ne da za a iya faɗar dukkan wani abin da ya kamata a faɗa ba, sai dai a faɗi wani, wani kuma wata rana sai wani ya faɗa ko a ci gaba. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a gurguje mu tattauna wannan maudu'i kamar yadda yake a rubuce, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne madogarar addini, ana nufin addinin Musulunci. Ba sai mun yi magana ko su wane ne sahabbai ba, wannan an riga an gama wannan maganar. Daktocin duk da suka gabata an yi bayanin su wane ne sahabbai, waɗannan tsarkakan bayan Allah da suka samu tarbiya daga wajen wanda ya fi kowa iya tarbiya tun kafuwar duniya har kuma Allah ya naɗe ƙasa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan maganganun da muke ta yi tun lokacin da aka fara wannan lakcoci, muna yin su ne akan waɗannan ɗalibai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, almajiransa da ba a taɓa samun wata makaranta a tarihin ɗan adam irinta ba. Saboda haka mun ji shaidar Allah subhanahu wata'ala da ya yi musu, da shaidar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, kamar yadda jiya jiyan nan a ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar ya gabatar da waɗannan bayanai. Na tabbata shi ma ya yi ne a taƙaice, saboda inda za a ce za a yi bayanan shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai, abu ne wanda suna da yawa ƙwarai da gaske. Sannan kuma mun ji yadda malamai musulmai na ko'ina suka haɗu akan cewa waɗannan bayan Allah bayi ne nagartattu da ba sa buƙatar wani ya fito ya wanke su ko ya tsarkake su. Allah ya riga ya gama wanke su, ya gama tsarkake su, domin sun samu tarbiyya ne daga hannun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.